من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina masu gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta da tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa da sahabbansa. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna mana wannan safiya ta Asabar 15 ga watan Ramadan na shekara ta hijira 1443, wanda ya yi daidai da 16 ga watan huɗu miladiyya shekara ta 2022. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin wani wata mai albarka, watan Ramadan, watan Alƙur'ani, watan gafara, watan tuba, watan rahma, watan sadaka, watan ɗiyautawa daga wuta, watan ruhinai, wata kuma na ibada. A yau, insha Allah, muna son mu yi tsokaci a kan Ramadan. Ramadan dai a yau ya yi rabi. Ba ƙaramin arziki ba ne a Allah ya ja kwanan har ka ga wannan wata na Ramadan. Da mun ji cewa ma'aikin sallallahu alaihi wa sallam irin yadda ƙoƙarin shi ke kasancewa a cikin watan Ramadan. Mun ji magabata cewa ashe wata 6 suke yi suna roƙon Allah cewa ya Ubangiji, ka nuna mana wata 6. Sannan idan watan Ramadan ya zo, kaga duk wanda ya addu'a wata 6 da Allah ya nuna mashi watan Ramadan, ai ba ka tsammani idan wannan watan ya zo Allah ya kai ya yi wasa. Za su zage damtse, ba mara kunya, sai abin da suke iya yi na ibada daban-daban domin su ga cewa sun samu dacewa, sun samu gafara da ake nema, sun samu tuba da ake nema, sun samu rabauta da iyautawa da kuma zuwa. Bayan sun wannan wata 6 suna roƙon Allah, Allah ya kai su. Bayan Ramadan kuma ya tafi su wata 6 suna roƙon Allah cewa ya Allah, ibadar da muka yi a cikin wannan Ramadan, ba Ubangiji ka ibadar da muka yi a wannan Ramadan ya Ubangiji ka. Saboda idan mutum ya yi ibada, ba tabbas ba ne Allah ya karɓa maka. Na farko akwai sharuɗa kafin mutum ya samu dacewa ya karɓa ibadar da Allah ya yi wa. Idan ka yi sallah, abu biyu. Na farko, sallah ɗin nan ka ɗauke nauyin da Allah ya saka maka na cewa inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Wannan ka ɗauke wannan nauyi. Na biyu, sannan a wannan sallar da kai kana buƙatar Ubangiji ya karɓa maka.
Karɓawar Ubangiji shi kuma yana da sharuɗa da yadda Allah yake kai ibada. In sallah ce, idan kana da tsarki, idan ka yi ta a cikin lokacinta ba kafin lokacinta ba, wannan sallah kuma ka yi ta cikin natsuwa, bayan ka yi ta cikin natsuwa ya zama kuma akwai ikhlasi, saboda Allah ka yi ba don wani ya ce kana sallah. To don haka su wannan magabata, misali ne kawai ka sani, idan suka yi ibada suna roƙon, ya Allah, ka sanya wannan sallar da muka yi da azumin da muka yi da sadakar da muka yi da sauran ibadar da muka yi a cikin watan Ramadan, ya Ubangiji, ka sanya ya kasance ka. Kuma yana yadda Annabi Ibrahim إذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل. Annabi Allah, Annabi Ibrahim da annabin Allah Annabi Ismail, lokacin da Allah ya ba su umarni na cewa ku je ku gina ɗakin Ka'aba, suka je wajen zartar da umarni na Ubangiji, suna aka tubali na ginin Ka'aba, amma a koda yaushe addu'a mai rabbana taqabbal, ya Ubangiji, ka karɓar mana wannan aikin da muka yi. Ashe duk aikin da ka yi, kada ka gudu, kada kanka ya yi girma, kada ka gani wata a abin da ne kake wa Ubangiji, wata gata ce kake wa Ubangiji. A ka roƙi Allah. Idan Allah bai karɓar maka ba, a zai kasance babu lada. Kamar da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke cewa rubba qa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Da yawa mai azumi ba wani abu da yake fita daga azumin shi, ba abin da yake samu sai yunwa da kishi. Saboda me? Saboda a bai azumi ba kila da aka ce, ko ya yi azumi, wasu abubuwa da aka hana a cikin azumi bai ba su, don haka azumin nan nashi ya ga azumin an doki da an raba ko wanda ya giba, ya ci naman su, ya yi gulmar su, ya yi musu ƙarya da sauran ayyuka na samuwar ya duniya. Don haka jama'a, wannan magabata wata shida suke suna roƙon Allah ya karɓar musu ibadar da suka yi a cikin watan Ramadan. To yanzu jama'a, a nan Allah ya ja kwanan wannan Ramadan ya an samu cikin rabin ya faɗa. Za mu tsaya mu ce a mun yi ibada kwana 15 da suka wuce, don haka yanzu ba komai? Ko kuma wanda ya sakaci zai ce ai na riga lokaci ya riga ya kure, zai bar shi haka? A'a, wani sirri da yake a cikin ibada ba Ramadana ba kawai. Ibada da mu ana tana kai ƙarshe da mu ta fi daraja. Don haka Ramadan a 10 na tsakiya sun fi 10 na farko daraja. 10 na ƙarshe sun fi 10 na tsakiya daraja. Wannan sirri shi ne sirri na ibada. Da mu ibada ta kawo towards the end, zuwa ƙarshe, to ta fi daraja. Ku ɗauka a sallah. A sallah, duk sallar da za ka yi, nafilfili da za ka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa salatul layli masna masna. Sallar dare raka'a biyu biyu ce, ka yi raka'a biyu ka sallama, ka yi raka'a biyu ka sallama. Wa in khafa ahadukum al-fajr falyarka' rak'atan aw kama qala alaihi salatu wassalam, yutir bihi salat. Kana raka'a biyu, sai ka ji tsoron alfijir zai fito, sai aka ce ka yi wutiri, ka yi raka'a ɗaya wanda za ta cika ta maka. Wannan wutirin da za ka yi na ƙarshe, ya fi sauran nafilfilin da za ka yi. Ya fi lada. Don haka saboda me? Saboda shi ne aka fi.
Ina ganin in dai akwai wuri mata ke zama, ina tsoro in babu matsala. Lokacin da kake ganin mai karatu ya fi abin da ina ganin sani da wurin maza yau suna cikin masallaci. Eh? Yanzu a dare Allah madaukakin sarki ya ce wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka. A dare ya Rasulullah, kayi ƙoƙari kayi tahajjud, kayi qiyamul layl. Ta wannan yana yiwa Allah ya taka kai wani mataki, wani matsayi mahmudan, wani abin godewa. Muna ji ko? To duk cikin daren nan, a idan ka raba dare gida shida, kashi na farko bai kai darajar kashi na shida na farko bai kai darajar kashi na biyar ba wanda ke bin shi. Na biyar bai kai na huɗu ba, na huɗu bai kai na uku ba, na uku bai kai na biyu ba. Mai daraja mafi ɗaukaka shi ne sulusi, shi ne last portion na dare, wannan lokacin da muke ake da wahayi. Ba lokacin da ya kai daraja. Saboda mai shi ne ƙarshe. Hadisi ya zo a wanda Imam Muslim ya kawo a cikin littafin wanda ke cewa idan thuluthul akhir, idza jaa thuluthul akhir min al-layl, idan sulusi na ƙarshe na dare ya zo, Allah Ubangiji zai sauko a sama ta farko ya ce ina mai neman gafara ya gafarta mashi, ina mai wata buƙata ta biya mashi buƙata. Wannan kuma annabi ya ce a kowane dare. Wannan nuna muku lokacin ma'ana ga al'amarin concept na ibada shi ne zamo abu ya zo ƙarshe zamo ya fi daraja. Don buga misali, mun buga misali da azumi, mun buga misali da dare kan. Don haka a wannan lokacin kada ka ce a'a, ka yi sakaci 10 na farko, yanzu ma wannan biyar ɗin tsakiya ɗin ka yi sakaci. Ai inda aka fuskanta, inda za a je ya fi daraja nesa ba kusa ba, ya shi cikin sauran kwanaki. Kwanakin da za mu shiga, da mu muka shiga muna matsawa, muna matsawa towards the end, sun fi daraja fiye da kwanakin da muka wuce. Ba haka ne ya kamata mu yi. Kamata ya yi mu dage damtse, mu dage damtse da ibada. Wannan ita ce muƙaddima game da lakcar mu da muke son mu yi. Kamar da kuka ji, ban sani ba ko an yi sanarwa cewa za mu yi tsokaci game da kuma yadda taken lakcar ɗin shi ne watan Ramadana makarantar kankare zunubai. Kamar ya watan Ramadana makarantar kankare zunubai? Lalle babu wani wata da ake tsammanin a kankare zunuban bayi. Wani zai ce akwai ranar Arafa. Lalle ranar Arafa hadisi ya zo cewa shaitan zai shiga damuwa, zai ruɗe saboda irin yawan da yake gani na Ubangiji yana gafarta ma mutane ranar Arafa. Kafin ma Allah ya yi wannan gafara a ranar Arafa, Allah madaukakin sarki zai wa mala'ikun shi alfahari da mutane da suka zo ranar Arafa. Ya ce, ya ku mala'iku, duk wannan mutane sun bar bukatun, sun bar garuruwan Sha wahala domin kira na da cewa azzin bin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli dhamir min kulli fajjin alim. Sun karɓa kira da ku duba, ni kuma gobe da zan ba ina shaida muku cewa na gafarta. In shaitan ya ji wannan, sai ya yi bakin ciki, ya damu, ya gudu yana kuka, saboda ya san wannan da ya yi shekara da shekaru, ya shekara 20 yana batar da wani, ya shekara 30 yana sa wani ya abin. Yau rana guda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Allah ya gafarta mashi, aikin shi ya zama na banza, jama'a. To amma wani zai ce haka, amma kada ka manta ranar Arfa rana ɗaya ce. Muna jin wannan? Kada ka manta ranar Arfa bai kai kashi ɗaya ba wanda ke hawan Arfa, bai kai kashi ɗaya ba a cikin kashi 100 na jama'a. Ko ya kai? Wanda ke hawan Arfa, in ma an je hajji da yawa, ba su wuce mutum miliyan 3, ba su wuce mutum miliyan 3. Yanzu mutum miliyan nawa gare mu? To don haka lalle waɗanda ake wa gafara a cikin watan Ramadan sun fi waɗanda ake wa gafara a ranar Arfa. Wani zai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajji na ƙwarai wanda aka yi yadda Allah ya ce a yi bai da sakamako sai aljanna. A ko azumi shi ma ana gafarta wa mutane, ba wai rana ba rana guda ba kawai, duka kwanaki. Wani tun ranar farko Allah zai gafarta, wani rana ta biyu, wani sai kaza. Yayin da hajji ɗan kwanaki ne, alhajju ashhurun ma'lumat, ayyamu ma'dudat, kuma ɗan kwanaki ne ba duk hajji da ake ba wani. To shi wannan ba kwana 6 ba ne, kwana 30 kullum ana ganin gafarta mutane. Dan shi ne a wani hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka ga wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hawan mimbari, sai ba mimbari ne wannan mimbarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da three steps. A ina da kowane da kai ko ba mu buƙatar sama da turanci ko kuma yana da matakala uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana taka matakala ta farko, sai aka ji ya ce amin. Ta biyu ya ce amin. Ta uku ya ce amin. Sai sahabbai suka yi mamaki, ya Rasulullah, ba mu ga wani abin addu'a ba, amma ta ɗaya ka taka abin da matakala ta farko ka ce amin, ta biyu ka ce amin, ta uku ka ce amin, ya Rasulullah, me ke faruwa? Saboda sahabbai ba su bari kwana masu kwaɗayi ne ga ilimi. Sai ce ai lokacin da ni taka matakala ta farko da mimbari na, Jibrilu ne ya zo mani ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda Ramadana ya shigo har Ramadana ya kare bai yi aikin da Allah zai gafarta masa ba a cikin watan Ramadana, ya Allah ka nisantar da shi daga rahama. Ya Jibril, ka ce amin. Waye addu'a? Jibril fa. Waye ce amin? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ko addu'a ta ta manzanni guda biyu suka yi addu'a. Daga manzo cikin mala'iku da Allah ya tafi min al-rusul min al-mala'ikati wa min an-nas. Allah ya tafi min al-mala'ikati wa min an-nas. Ko Allah yana zaɓen manzanni daga mala'iku da kuma mutane. To yanzu manzo biyu ne suka yi addu'a. Manzo na farko na mala'iku, wanda wannan la ya'lamu Allah ma amara wa yaf'alu ma yu'maru, shi ya addu'a. Kuma ba wai kawai abin ba kai shugaban su waɗanda wanda la ya'lamu Allah shi ne ya yi addu'a. Shi kuma wanda ya ce amin, wanda la ya'lamu Allah shi ne ya addu'a ta kare. Sai suka ce ya Rasulullah, to amin ta biyu fa? Ya ce shi kuma na biyu cewa duk wanda ya sami iyayen shi guda biyu ko kuma ɗaya daga cikin su ko kuma Bai aikin da ya kyautata muku wanda ta aikin nan Allah ya shigar da shi aljanna ba. Duk wanda ya samu iyayen shi biyu ko ɗaya daga cikin ko uwa ko uba har suka mutu, ya mutu bai yi dalilin shigar shi aljanna ba, ya Allah ka nisantar da shi da rahama. Ya Rasulullah, ku ce amin, ku ce amin. Ko shi magana ba dan shi ne in kana son ka ga lalataccen mutum wanda tun a nan duniya zai lalace, kamar da annabi ya lalace ke cewa bai fuska guda biyu Allah bai bai sai an zo lahira. Tun a nan Allah ya shi ne az-zulmu, zalunci, da hukumar walidai. Waɗannan laifukan gaba ɗaya yana yawa mutum yana ƙarya ko yana munafunci ko yana cin amana ko wani abu Allah shi yi mai daɗi sai an zo gobe kiyama. Amma laifuka guda biyu annabi ya ce Allah bai bari tun a nan sai an fara wannan azaba, gobe kiyama kuma a ƙara. Shi ne zalunci da saba ma iyaye. To yanzu a shi duk wanda ke saba ma iyaye tun a nan duniya zai lalace, zai tabbata ya lalace. Dan shi ne a wasu riwaya aka cewa cikin dalilin da Allah ya tsayar wa aka ba Fir'auna, kun san Fir'auna ko? Fir'auna wanda tun cikin Alƙur'ani babu kissa da ta kai yawan kissa Annabi Musa da Fir'auna, wanda shi ne yake ana rabbukum al'a'la, ko cikin alloli ne babba, amma Allah ya jinkirta mishi saboda yana wa mahaifiyar shi biyayya. Allah ya bar shi ya tsawon rai. Shekara nawa yana ta'addanci, amma Allah ya jinkirta mishi saboda Allah ya biya kyautata mahaifiyar shi. Don haka ya ce duk wanda ya samu iyayen shi guda uwa da uba ko ɗaya daga cikin su bai aikin da Allah zai shigar da shi aljanna ba, Allah ya fitar da shi da rahama. Ya kuma ya Muhammad, ka ce amin, ce amin. Wanda ne na uku? Ya ce na uku shine wanda aka kira sunanka ya Rasulullah, aka ce Muhammad, da shi sallallahu alaihi wasallam, shi ma Allah ya fitar da shi da rahama. Ce amin ya Rasulullah, ne ce amin. Sai shi ne a wani hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa marowaci, babban marowaci, mai kuma marowaci shi ne wanda an ka ambaci sunana wajen shi bai ce sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu. Allah da kanshi yana salati, kai waye da salati? To don haka mahallin shahid a cikin wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mamaki ta ya za a har Ramadana shigo kwana ɗaya, biyu, har kwana 30 mutum ya yi sakaci. Jibril yana mamaki shi ma, mutum ya yi sakaci har kwana 30, mutum ya kasa yin aikin da Allah zai gafarta mai a cikin wannan kwanaki. Za ka bai wani amfani. It's useless. An baka dama iyakan dama, lokacin safe, lokacin rana, lokacin maraice, lokacin dare, ita kan gona ce kai ta iyakacin yin ta, amma har kwana 30 ya yi ba kai wani aiki da Allah zai gafarta ba ka da wani amfani, ba ka amfani da aljanna. Don haka jama'a, Ramadan makaranta ce ta kankare zunubai. A wannan makarantar ta kankare zunubai, kafin mu je game da tatbiqul amali, practical aspect na wannan lecture ne za mu rubuci wannan Ramadana. Akwai wani hadisi wanda sai na Abu Hurairah ya rawaito, Imam Bukhari da Imam Muslim sai ittifaqi a cikin wannan hadisi a cikin littattafan su na Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza dakhala Ramadan futihat ko kuma futihat abwabul janna wa ghulqat abwabun niran wa suffidat ash-shayatin. Idan Ramadana ya shigo, gaba ɗaya ƙofofin aljanna ana buɗe su. Gaba ɗaya za a buɗe ƙofofin aljanna. Ƙofa nawa ce? Ƙofa nawa ce jama'a? Aboki na, ƙofa nawa ce? Eh, haka. Inna fil jannati thamaniyata abwab.
Fiha babu yusamma Rayyan la yadkhuluhu illa as-sa'im. A cikin aljanna akwai ƙofofi takwas. Cikin wannan ƙofofi guda takwas akwai wata ƙofa wanda sunan ta Rayyan, wanda kawai yake da darajar shiga wannan ƙofa shi ne masu azumi. To wannan idan Ramadana ya zo, duk wannan ƙofofin guda takwas za a kun san wani abu, shi kuma ƙofofin wuta gaba ɗaya sai a rufe. Kun ji abu na biyu. Abu na uku, za a ɗaure shaidanu. Nan da aka ce za a ɗaure shaidanu, Allah ba a ce shaidanun aljannu ba. Abin da annabi ya ce shaidanu, su kuma shaidanu akwai shaidanun jinsi wal jinn. Ma'ana akwai ka'ida ta larabci wadda ta ce idan aka yi bar abu uku ana nufin gaba ɗaya. Don haka lokacin da annabi ya ce za a ɗaura shaidanu, bai ce shaidanun aljanu ba ko shaidanun mutane, sai ce shaidanu. Don haka da ƙa'ida ma principle na addini, na shari'a, na usul fiqh, shine al'amu yutlaqu ala itlaqi, al-mutlaq yutlaqu ala itlaqihi hatta ya'ti dalilun. Wannan ƙa'ida, idan aka yi magana general, za a fita a matsayin ta na general sai an samu abin da ya kawo exception a cikin. Don haka wannan magana akwai exception? Babu. Don haka in Ramadana ya shigo, za a ɗaura shedanu, shayatin duk waje sun ba abubuwa ba a duk rufe alƙawari. To don haka kun ji abu uku ko? Za a buɗe ƙofofin aljanna, za a rufe ƙofofin wuta, za a ɗaura shedanu. Wanda ya hikima ta wannan hikima ta ɗaura aljannu shine Allah ya taimake ka, waɗanda suke tempting ɗinka, suke ruɗinka, suke janka domin ka aikata fasadi, yau babu. In ka ga mutum ya ma'ana idan ka ga mutum yana ɓanna a cikin Ramadana, shi ma tantirin shedani ne matsayin ka. Don Allah ya gaya mana akwai shaidanun aljanu da don haka in ka ga mutum a cikin Ramadana bai bar aikin asha ba, bai bar fasadi ba, sannan shi ma ya zama shaitan. Ai shaitan yana da ƴaƴa cikin mutane da cikin aljanu. Ko ka ɗauka aikin da ake yi duniya shaitan da yake? Ai yana aika agent ɗin shi, ƴaƴan shi wanda ya samu cikin mutane. Akwai waɗanda tun ranar haihuwarsu shi ya cikin wasu. Lokacin da aka zo wajen ƙila saduwa ba a yi addu'a ba, Allahumma jannib shaytan minna wa jannib shaytan ma razaqtana, ba ai ba, sai shi ne ya riga ya shi kan shi. Yana yiwa wani kuma abin da ya yi wani age ya yi, amma wani age wani wani age ko wani age da yana mutumin ƙwarai sai zama ɗan shi ne. To ainihin in ka ga mutum bai bar fasadi a cikin Ramadana ba, shi kan shi ma shi kan. Kun ji wannan? Sannan bayan wannan za a rufe ƙofofin wuta. Ƙofofin wuta ɗin nan ma'ana suna rufe. Dama idan mutum ya mutu, in jannatu wa in nar. Ana tsammanin idan musulmi ya shiga ya mutu a cikin Ramadana yana shiri da Ubangiji, ana tsammanin aljanna ne. Saboda already waɗannan ƙofofin na wutar rufe suke, babu buƙata ce a abin nan. Ƙofofin aljanna su kuma already rufe suke. Innal abrara lafi illiyin wa innal fujjara lafi sijjin. Ba haka shine ma'anar wannan hadisi. Kai ga an sauƙaƙe maka hanya, an baka dama, yanzu abin da kawai ya rage wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Masu tserereniya bai ci gaba da tserereniya, abin da ake so kawai ka samu. Haka ya wani hadisi na ma'aikin sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa, wani hadisi ashabu sunan sun rawaito, ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ramadan ila Ramadan, al-jum'ah ila al-jum'ah, wa Ramadan ila Ramadan, Kaffaratun lima bainahum. Juma'a zuwa wata juma'a, daga wannan juma'a zuwa ɗan juma'a, da wannan Ramadana zuwa wani next Ramadana, duka kankarar zunubai ne, ana wa mutum gafarar zunubai abin da ke tsakanin. Ga wata ruwaya aka ce idan shi da kaba'ir, idan aka nisanci mai mai. Don haka ashe kenan jama'a, duk zunubin da mutum ya aikata wancan bayan an gama watan Ramadana, yanzu wata 11 da suka zo, idan mutum ya bi Allah sau da kafa, shine mai sallah, shine mai azumi, shine mai zakka, shine mai bi, Allah zai goge mishi. Haka sallar juma'a. Dan shi ne ba a son in dai ba matsala wanda ta kai matsala mutum da ya kai gani. Don haka ashe Ramadana, wanda kamar da muka ambata a cikin wani lacca, Ramadana wato makaranta ce ta kankare zunubai game bayan Allah. Bari mu je ga wani hadisi kuma. Wani hadisi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk ya tsayu a cikin watan Ramadana yana sallar dare, yana sallah a rana, yanzu a wani lokaci ma lokacin da za ka yi sallah, dan yanzu rana ba ta kai tsakiya ba ko inda aka hana sallah, sallar nafila wuri uku ne. Dan aka gama sallah asuba, lokacin da rana za ta fito, da kuma lokacin da rana take meridian tsakiya kafin ta karkata, tana karkata a lokacin tsakiya ya, da kuma lokacin da rana ta zo faɗuwa. Amma in ba wannan lokacin ba, kowane lokaci ka samu ka yi nafila. Amma inda nafila ta fi daraja ta fi shi ne cikin dare. Cikin dare kuma ina fi muhimmanci? Eh? إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو القرآن عليه. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. Wannan lokacin na dare shi ne lokacin da Allah madaukakin sarki ya fi so a yi lafiya kuma shi ne ko lokacin dare lokacin na ƙarshe. To duk wanda ya tsaye a cikin watan Ramadana, sawa'an da rana ko da dare ko da safe, za a gafarta mishi dukkan zunuban shi ko birar kuma za a gafarta mashi duk abin da ya gabata din. Don haka jama'a, ashe Ramadana wani wata ne na honeymoon a cikin watanni. Babu wani wata da ya kai wannan watan Ramadana duk cikin watanni game da aiki na lada. Wani zai ce ai akwai hadisin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min amalin fihi afdal min hadhihi al-ashr al-awwal. Babu wani kwanaki da mutum zai yi aiki wanda fi ruwa a wajen Ubangiji irin da yi aiki a cikin wannan kwanuka guda 10. Wannan kwanuka guda 10 na watan Zulhijja ko na Muharram. Duk da ke watan Zulhijja akwai ana yin hajji a ciki. Lalle ana yin hajji a ciki. Kuma ana azumi a cikin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai wani ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, wannan kwanuka guda 10 har wanda ya yi jihadi fi sabilillah? Annabi ce har wanda ya yi jihadi da wanda ya aiki kwanuka 10 cikin. Sai dai wanda ya yi jihadi Ya je da dukiyar shi da shi duka ku dawo, shi an kashe shi, dukiyar shi ta ƙare wajen jihadi. Shi ne kawai wanda zai yi wanda aiki a cikin wannan. Kada ku manta wannan kwanuka guda 10. Kuma wannan kwanuka guda 10 akwai me a ciki? Akwai abu. Malamai sun ƙara ma kansu ilimi game da shin da ranar Arfa da Lailatul Qadr wata ne fi daraja. Jama'a, ya kuke gani? Bari mu karanta dan ba ku kowane game da shi. Ranar Arfa Allah zai yi alfahari ga mala'iku ya ce, ku duba, duka sun bar dukiyoyin, sun bar buƙatun, sun karɓa kira na, ina shaida ku na gafarta duk wanda ya tsaya a tsaye Arfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa addu'a ranar Arfa karɓar ce. Shi kuma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairu min alf shahr. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Daren Lailatul Qadr ya fi dare 1000 wanda babu Lailatul Qadr. Aminci na cikin wannan yini na daren Lailatul Qadr har alfijir ya fito na nan. Lailatul Mubaraka ita ce Lailatul Qadr. Ranar da aka saukar da Alƙur'ani daga Lawhul Mahfuz zuwa Baitul Izza a samanin duniya shine Lailatul Qadr. Domin ji wannan, to ku gane mana hanya da Lailatul Qadr, ranar Lailatul Qadr da ranar Arfa, wani fi daraja? Jama'a, ina tambaya. Ta faɗa na ga muku domin goyi kwamfiya wani kuke da ya fi daraja? Eh? Jazakallahu khair. Malamai suka ƙara da in dai ana magana dare, aka babu daren da ya kai darajar da, saboda nan Allah cewa ya yi sai ana maganar dare har daren Arfa ko ya kai darajar. Amma in ana magana rana, to babu ranar da ta kai kuma ranar Arfa. Kun ji bambanci ko? Wannan dare ne, wannan shi kuma. Don haka aslan babu clash tsakanin wannan dare, wannan rana. Saboda Allah ya ce Lailatul Qadr, bai ce yawmul qadr ba. Sannan ita Arfa ta aka yawmul Arfa, duk da cewa wani lokaci aka ce yau rana yana iya shiga, yana iya haɗa dare da rana, amma nan ana nufin rana, saboda ranar Arfa wannan lokacin bayan da aka shi ne yake da muhimmanci har zuwa lokacin. To jama'a, wannan kenan na mahimmanci na wannan kwanaki na daraja, na nuna cewa lallai ranar wannan wata na Ramadana wata ne wanda mafi daraja a dukkan watannin Musulunci. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Kirgar watanni a wajen Allah su ne wata 12. A cikin waɗannan akwai wata huɗu masu alfarma. Alfarma nan ba a yaƙi cikin su, ba a cutar da mutum, amma game da ibada kuma wanda ya kai wata. Dan shi ne Sayyidatina Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kyauta ne, amma idan watan Ramadana ya shigo abin zai canza, zai zama kamar irin wannan iska na asuba. Kusa iskan asuba da ake ce ma rihul mursala, shi daban ne, ba iska ba zafi, wanda komai tsananin zafi idan wannan lokaci ya zafi iskan daban ne da sauran. Mun ji ko da ba ko? Domin haka wannan wata na Ramadan wata ne na kankarar zunubai, wata ne da sahabban ma'aikin sallallahu alaihi wasallam suke tunanin shi domin me? Domin samun mafita.
Yanzu wani shi ne ɓangare na cewa ga hadisai waɗanda suke tabbatar da cewa lallai watan Ramadan watan banta ne na lada. To idan muna so ɓangare na farko, idan muna so mu yi wannan ayyuka na lada, to wace hanya za mu? Nan da aka ce gafara da kuma iyautawa, Allah madaukakin sarki cikin hikimar shi sai ya ba mu nau'i daban-daban na ibada. Wanda ibadan nan na farko ana son kowace ibada ta samu spreading. Me spreading a nan? Ka yi sallah, sallar nafila, ka yi azumi, ka yi abin nan zakka in kana da kuɗin fitar da zakka, ka yi ziyara, ka karanta alƙur'ani, ka yi zikiri, duka waɗannan duk wanda in kai wannan ka koma wannan, ka yi in kai wannan ka koma wannan. Duka waɗannan nau'uka na ibada da za mu karanta hadisan su ɗaya bayan ɗaya, sai ka ce da an karanta hadisan muhimmancin zikiri, sai ka ce kai, zai kasance ibadar da zan yi kawai zikiri bayan sallah ta farilla ba wata ibada da zan yi. Da za a karanta maka hadisan muhimmancin nafila, sai ka ce nafila kawai za. Da za a gaya maka muhimmancin sadaka, sai ka ce ibada sadaka za ka. Don haka cikin hikima ta Ubangiji sai ya ba da ibada nau'i daban-daban, kowa irin ibadar da Allah ya ba shi ya mai mashi buɗi kuma yake ijin natsuwa take sauƙi ga kowa irin ibada da ya fi ta fi mashi da kuma ibada da ya fi. Kowace ibada ya kamata mutum ya yi ta, ana son ta ne. Amma mu ɗauka ko cikin sahabban ma'aikin sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda aka san su in dai ana magana ne na abin da ya shafi sadaka, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida da ɗaya daga cikin matan shi ya ce fa innaha sawwamatun qawwama. Duk mata annabi ba suna ibada, amma wannan zai ce annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba ta certification, ya ce ita apart from sauran ayyukan sahabbai, ita tana yawan sallah sannan tana yawan azumi da nafila. Akwai wanda shi kuma zikiri Allah ya buɗe mishi, kamar sayyidina Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya hore mashi abin da ya shafi nafila. Muna ji ko jama'a ko a abin nan karatu alqur'ani, don shi ne bai ma samun lokacin yin nafila. Haka jama'a a nan da ɗan a ƙaro da wasu abubuwa a domin mu ga cewa duka suna da muhimmanci musamman cikin wannan azumi, domin mai riƙe su domin samun gafara da samun taimakawa da mutum. Na farko a shi ne addu'a. Addu'a karan kanta ba ma karan kanta zaman da ibada. Hadisi ya zo cewa addu'a wal ibada. Addu'a karan kanta ibada ce. Allah madaukakin sarki yake ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Ya kai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka gaya musu abin nan kusa nake. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi al'amarin Allah in ma ba ka roƙon shi, shi ya kai. Shi kuma dan adam da yake yau ka roƙe shi, gobe ka roƙe shi, bai sai da bai ko da ya ga da yake da shi Allah baya ma yana fushi da kai in ba ka roƙon shi. Don haka addu'a a cikin aljanna da dukkan kwanakin shekara ana son addu'a ibada ce. Yan Ramadana particularly ana son da yau. Kuma addu'a ita kamar da ya zo a cikin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa du'a Mustajaba. Addu'a mai azumi karɓaɓɓa ce. Wannan da ake ce addu'a mai azumi karɓaɓɓa ce, bai ce addu'a mai azumi da safe, lokacin safe, ko lokacin da yake cikin sujada, ko lokacin dare. Kawai as far as kana azumi. Yanzu jama'a, tun lokacin sahur da ka ɗauki azumi har ka aje azumi, karɓaɓɓa ce. Kuma wani sirri, bayan da kwalinin ka na azumi, addu'ar da kai Allah ya karɓa. Sai kuma akwai wasu wurare waɗanda basically su kuma suna da wani mahimmanci fiye da sauran. Yanzu kana azumi, aka ce in ka zo wajen shan ruwa ko wajen sahur, shi ma wani wuri ne ko wajen sahur, wajen shan ruwa. Sulusul layl al-akhir shi ma wajen karɓar addu'a. Idan ka kai goshinka a ƙasa wajen karɓar addu'a ce. Yanzu jama'a, kai da kai ka zo ka yi sallolin da fajirin ɗaya, tun ka yi sujada, Allah yana karɓar maka addu'a, kamar da ya zo a cikin hadisi, ma'aikin sallallahu alaihi wasallam cewa inda bawa ya fi kusa da Ubangiji shine lokacin da yake cikin sujada. To yanzu duk ka yi sujada ana karɓar addu'a. Don haka jama'a, addu'a sai mu nace game da abin da ya shafi addu'a, a nace a cikin watan Ramadana, a specifically mu yawaita. Lallai addu'a tana da mataki uku. Duk wanda ya roƙi Allah, ɗayan abu uku zai faru. Muna ji jama'a? Ɗayan abu uku zai faru. Ko dai Allah, kana roƙon Allah take yanke ya karɓa maka. Kana roƙon Allah take yanke sai ya karɓa maka. Ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ka roƙe shi sai ya jinkirta maka. Sai ya jinkirta maka. Saboda wata hikima ta Ubangiji wanda za a jinkirta maka gobe kiyama. Sai idan ranar alkiyama ta zo aka ba shi sakamakon addu'ar shi, sai ya ce wallahi da shi an sani, da ya sani kuma da an bar duk addu'ar da ya yi a duniya, da ya kashe wahala, Allah ya karɓa musu, sai na ba shi. Amma mu ko da yake muna son yanzu da muka ga Allah da ya roƙi 10,000 yana fita da inda ya sami. Muka dan ka aka jinkirta maka ya kuma dan adam mai gaugawa ne. Na uku shi ne ka yi addu'a Allah ya karɓa maka, amma Allah sai ya canza maka da abin da yake alkhairi da wannan addu'a. Ka roƙi Allah ya ba ka kuɗi ka sayi mota. Shi kuma Allah ya duba cikin ilimin gaibin shi ya ga cewa da za ka sayi mota da motar nan za ta zama musiba gare ka. Za ka iya, za a baka motar nan, za ka yi wani hatsari. Shi ke na ka mutu. Kullum kana roƙon Allah ya ba ka kuɗi ka sayi mota ɗin ne. Sai Allah ya jinkirta maka ya ba ka. Saboda Allah ya san abin da zai faru. Sai Allah ya ba ka aiki wanda ya fi muhimmanci kuma an jinkirta ma shi da lokacin da kake roƙon Allah, yana tunani gare ka hankali bai sauka ba. Ga haukan kwanciya, ita ma mota ga haukan sabon titi, ga haukan ma waɗanda suka yi ta, ga titi ko wani na zuwa sabon titi na Abuja na zuwa, mota tana zuwa, sai Allah ya jinkirta maka ya ba sai a baka aiki, sai ka shekara 10 hankali ya sauka, sai a baka mota wanda a wancan lokacin mota ana yanzu ba ka ba ka yi ma kake da hikima. Misali ne ka mutu da Allah ya canza. Kai addu'a sai Allah ya canza. Kai addu'a Allah ya sa ka aure wani. Kai ta addu'a ka tashi cikin dare, Allah ya canza wancan ne ka aure bala'i za ka zama maka. Sai Allah ya canza maka da wance zuwa wance daban. Ban son ba da suna saboda kada Dole a samu juna biyu. Kila ka roƙi Allah ya baka kila wata mata, kun gane ko? Sai Allah ya canza maka na amma kila ka roƙa, ya Allah, wancan na amma da ba mu wani, Allah ya baka. Allah ya duba cikin ilimin gaibin shi cewa na amma za ta zama riba za ta gaba ka da uwa, za ta hana ka alkhairi, sai ta kawai sai Allah ya canza ma zuwa Arfa. Wata Arfa ta za ta taimake ka a yi aikin lada. In ta gani baka kana kai alƙawarin za ka taimaka ma wani, in ka manta ka ce kada ka manta ka ce za ka taimaka ma wani. Abokin ka da kuka taso kuka yi karatu da shi, yanzu shi bai da kuɗi, kai kuma ka samu kuɗi, ka ce za ka sai mashi mota, ka sai mashi. Ta ga addu'a ba ta zuwa ga wani addu'a da amfani. Kai ne da baka san hikima ta Ubangiji shi ne kake ganin addu'a ba ta ba. Ita wannan da amma ba ta tafi baka aure da baka ta fushi, tana da fushi, baka san shi ne alheri gare ka ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya roƙi Allah ba zai ba za ka ga a cikin lokaci da ta da ake yi sallah za mu ga iya 12:30 a minti 30 na karɓar tambaya. Kaga duk mai tambaya yana da mutuwa insha Allah. Ba mutuwa sai a fara kawo wannan a domin mu ga yadda za mu fara za mu sa 12 da rabi nan da minti 18. Mahimmancin addu'a yana da yawa, haka bari mu matsa domin sauran samu shiga. Na biyu shi ne tattali wa Ramadana. Ana son kafin Ramadana ya shigo ka yi mashi tattali, ka tsara lokacinka cewa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza za ka yi kaza. Lokacin sahur in ka tashi minti kaza, ila minti 10 zuwa minti 15 ka yi sahur. Daga nan za ka karanta Alƙur'ani. Bayan ka karanta Alƙur'ani, in ka je masallaci za ka yi nafila na falfalin kafin liman ya zo. Kana son Allah Allah ka karanta a izu 2 na Alƙur'ani. Bayan nan in aka gama sallar asuba, za ka zauna har rana ta fito. In rana ta fito, za ka tashi ka yi raka'a biyu ko huɗu ko shida ko takwas na salatul duha. Ita ce biyu ma ko ya ko salatul duha ne sunanta. Bayan haka kila za ka ɗan je ka ɗan kwanta awa 1, ba awa 5 ba. Kun gane ko? Wani yan fara bacci sai ba ka gani. Daga nan kafin azahar za ka zo ka riga liman ka shiga sahu na farko, ka yi kaza, ka yi kaza, har aikin ka na ofis. Mata ma da ya zama suna cikin aiki na kicin, su ma bai kamata wannan wata ba su bari aikin kicin da girki da dafe-dafe ya canye musu lokaci. Ramadana bai kamata ya kasance lokacin da za a ɓata ne a cikin kicin ba. Lalle akwai buƙatar mutum lokacin da ya zama bai ci abinci yana buƙatar ya ci kaza, ya ci kaza, ya ci kaza. Amma da mutane za su taƙaita a cikin watan Ramadana, watannin 11 da suka wuce, in dai kaza ce ba ka da ba, ke ci da kamfa, ke ci soyayya, ke ci da kamfa, ko ba haka ba? Abin nan bai ba wanda bai ci ba, tukutu ba wanda bai ci ba. To don me idan Ramadana ya zo shi kuma a ce sai an yi masha, wanda kila wannan masha da za a yi an gama shirya abinci, kila wata tun kafin azahar ana shirya a yi wannan, a yi wannan, har kusan rana ta faɗi. Wanda hakikanin purpose da makasudi na Ramadan ba shi ne wannan abincin ba. Abincin ana cin shi ne domin ka samu ƙarfi ka yi ibada. Aka ce ana son musulmi ya zama da ya ci abinci don ya rayu, ba ya rayu ba don ya ci abinci. Na da bambanci su? Ka ci abinci don ka rayu ka wa Allah ibada, ba ka rayu ba don ka ci abinci. Saboda cin abinci ba shi ne purpose na rayuwa ba. Allah madaukakin sarki ya gaya mana a Objective, manufa ta halittar ɗan adam. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati. Wannan shine objective, manufa ta halittar mutum. Don haka ka yi ƙoƙari ka ci abinci domin ka rayu, ka yi ibada da Allah ya umarce ka. Ba wai a'a, ka zo ka rayu domin ka zage damtse ba, ka ci duk abin da za a ci. Wani lokaci ma in kai wannan abin ka maki cikin ka abin nan, sai ya zama ba ka samu ma yin ibada ba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa luqaimatu, ɗan lomomi sun ishi mutum ya ci abinci domin ya tashi wata. Ba hana ka ci abinci ba, ka ji daɗi. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ba hana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana za a zo a yanka tunkiya ko akuya cikin gidan shi a cikin shi ne matsayin abinci. In ka samu lallai abinci, amma ya kamata ya zama sai da sai kula da kake tabbatar da kada a wuce wuri wajen wannan, a tsara lokaci yadda lokacin girki bai sai ya abinci ba. Wannan shi ne mutum ko da Ramadana ke zuwa sai ya zama ya amfana da Ramadana, ka tsara lokacin ka. Kuma wani sirri da yake cikin tsara lokaci a watan Ramadana, ko kuma general tsara lokaci, ba ka son ka yi asara wani abu da ka saki da kasa can aikin a rana. Lokacin da ka bi su daga wannan sai wannan, lokacin da dare ya take wani farin ciki, wani satisfaction a rayuwar ka saboda yadda ka tsara abubuwan da. Don haka ba za ka yi wasa ba. Ko kana jin bacci ko shi ya ce ka je ka yi bacci, ka ga ai yanzu wannan lokacin abin da ta saka mashi shine karatun Alƙur'ani. In ban yi ba a yanzu babu lokaci, in ya ce sai an jima, in an jima ɗin nan aikin kaza ne, ko dai in wannan abin da na saka ko kuma Qur'ani, karatun Qur'ani ba da haka sai ka ga ka tsara lokacin da daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Amma haka yau cikin tsara lokaci, malamai suke cewa in ka tsara lokacin da ya zama a ka zama dynamic, kada ka zama kamar robot, kada ka zama kamar mashin yadda an ka tsara babu ruwan shi da wata hikima ko ba ka wani mai tsara lokaci, in tsara lokacin shi, in wani abu ya zo, wani abu in yanzu suka faɗo, wani emergency ya faɗo, bai a cikin bai tafi ya tsara lokaci. Yana nan masallaci ya tsara yanzu daga yanzu 12 da minti 20 zuwa ƙarfe 1 yana son ya karanta hizib 10 misali. Sai kawai aka ce mishi to ya yi baki, mutane sun zo, ɗan wasu sun zo daga Sokoto. Ai ba su gaya min ba, kuma yanzu karatu Alƙur'ani. A ka zama kana ka zama kamar ruwa. Mun sai da ruwa yake, ruwa aka ce hikimar su shine duk yadda aka gama, in aka tare ruwa ne bai cewa bai kai ya ce lalle sai ya tsaya tafiya ke ko ya bi nan ko samu a tare ne ya zo ruwa ne ya samu hanya, sai dai babu ya zai zai. To ka zama idan wani abu ya faɗo emergency ko wanda ba ka sani ba, dan kai ba Allah ba ka san gaibi ba, to ka ƙara ka rage dan kada ka zama wato ka zama kamar mashin. Yanzu mota ce, yanzu da za ka yi setting mota, ka saka acceleration 60, kar ta wuce 60. In dai ba tuƙi ka taka ba, za ta tafi dawa wani ya ginda a kan titi ko wani abu da haka, za ta tafi, za ta buge shi. To kai kada ka zama haka. Ka zama ka iya tsara, amma ka cije, ka yi ƙoƙari da ka abubuwan nan su tafi daidai, amma kuma ka zama kana da hikima don kai ka tsara aikinka. Ba hukuncin Allah ba ne na cewa ya aka ce sai ya yi, ko hukuncin Allah aka gani na wani abu akwai matsala, ana canza shi, ana ɗage hukunci, ko ba haka ba? Allah ya ce kai sallah tsaye, yanzu baka da lafiya, za ka shiga ɗaki sannan ma baka iya yi kwanci. To yanzu ka shi irin wani wanda ke bin abin nan timeline ɗin shi ya tsara shi, kamata ya shi ma in bai iya sallah tsaye, tunda ya ce bai canza timeline ɗin shi, in bai iya sallah tsaye yanzu bai da lafiya, ya yi ciwo, sai ya tsaye shi wallahi haka ne sallah ɗin ko da zai ta lokacin shi ba.
Haka a taƙaice ana son mutum ya tsara wannan sa wannan. Mutane ne aka zo aka ce a za ka je za ka karanta Alƙur'ani, yanzu za ka karanta Alƙur'ani, sai kuma aka ce to ga wani emergency ya zo, za wani ya za a kai shi makabarta, kuma kai za ka ja mota. To in kai kana da hikima wajen tsara lokacinka, sai ka canza lokacin da ka sa na azkar, sai ka canza shi da wannan karatu Alƙur'ani. Yanzu kana tuka mota kana subhanallahi, subhanallahi, shi wanda da wannan lokacin sai an jima ne za ka yi subhanallahi, amma yanzu ka canza kai subhanallahi. Kun gane jama'a ko? Don haka komai ya zo ka iya sanin ka jawo wannan ka tura wannan. Za mu taƙaita wannan ganin a abin da timeline ɗin suna da yawa, amma saboda matsala ta lokaci za mu ɗan dole za mu. Na uku yana da alaƙa da wannan shi ne ƙara lokaci, to yana da shi ma a waton mutum ya amfana da lokacin shi iyakacin amfani. Yana da alaƙa da planning. Wani lokaci za ka tsara, amma tsarin sai ka ba abin da bai da muhimmanci lokaci da yawa. To shi na istismarul waqt, investment a lokacin ka, shi ne ka zama kana da rowar lokacin ka. Duk wani lokaci, duk wani minti, duk wani sakan yana da ma'ana a cikin lokacin ka. Saboda duk rayuwarka lokaci ce, kwanaki ne da awowi da mintuna da sakan rayuwarka. Don haka ya kamata ya zama lokacin ka kowane kayan investment ne. Ka zama kana mai rowa da lokacin ka. Cikin magabata jama'a akwai wanda saboda tsarin lokacin shi, kun san kowa da muke gani yana da 24 hours. Duk wanda ka san ya yi achievement, ya yi achievement na rayuwa cikin wannan 24 hours da ya yi, ba wanda ke da 25 hours.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.